أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafai da muke gabatarwa. Farko tafsirul Jalalain, za mu tashi a suratul Naba'i, a makiya, wa ayatuha 40 aw 41. Ayoyinta guda 40 ne ko kuma 41. Bismillahir rahmanir rahim. Amma an ayi shay'in, akan wannan abu ne ya tasa'aluna suke yin tambaya. To shine amma ya tasa'alu, akan wannan abu suke yin tambaya. Yas'aluna ba'du quraishin ba'dan, ma'ana yas'alu ba'du quraishin ba'dan, wani sashi daga cikin Quraisha suna tambayar sashi anin naba'il azim, akan muhimmin labari wanda yake mai girma. Annaba, aka ce annabu shine muhimmin labari, ba khabar ba ko? Dama shi khabar in ma yumkinu ko gaskiya ne, ko zai iya kasancewa gaskiya ne ko kuma kaziban ko a cikin balaga da ko dai ya zamto gaskiya ne ko ƙarya ne, shi khabar kenan. Amma annaba muhimmin labari shine bayanu lizalika, bayanul lizalika shay, bayani ne ga wannan abun. Wal istifhamu li tafkhimihi, an yi tambaya ne saboda girmama shi. Wa huwa ma jaa bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min alquran, shine abunda annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam daga cikin alqur'ani. Almushtamilu alal ba'si wa ghairihi, wanda ya ƙunshi abin da yake, ma'ana wanda ya kunsa akan tashi da waninsa, tashi bayan mutuwa. Allazi hum fihi yakhtalifun, wanda su a cikinsa suke yin saɓani, ma'ana suka saɓa. Fal mu'minuna yusabbitunahu, mu'minai suna tabbatar da shi, ko yusbitunahu, jiya na ɗauko, mu'minai suna tabbatar da shi. Wal kafiruna yunkirunahu, su kuma kafirai suna inkarinsa. Kalla a'aha, ridu ma'ana radu'un, raddi ne. Sayalamuna, da sannu za su sani, ma ya hillu bihim, abin da zai same su, ala inkarihim lahu, akan inkarin da suke a gare shi, wannan nabul azim. Thumma kalla sayalamun, sannan a'aha, da sannu za su sake sani, taukidin karfafawa ne. Waji'a fihi bi summa, ko an zo a cikinsa da summa lil izan, lil izan ko bi anna al wa'ida Thani ashaddu min al awwal, domin wannan narko na biyun shi yafi tsanani fiye da na farko, don haka aka kawo summa din littaukid, don a ƙarfafa abin. A gani? Summa aw ma'a ta'ala, sannan Allah maɗaukin sarki ya yi nuni, ishara kenan, ilal ƙudrati alal ba'asi, akan ko kuma izuwa iko akan tashi. Allah ya nuni akan cewa yana da iko akan tashin bayi bayan mutuwarsu. Faƙala sai ya ce, alam naj'alil arda mihada, shin ba mu sanya ƙasa ta zamto shimfiɗa ba, firashan kalmahadi, shimfiɗa kamar wacce ake shimfiɗa ta? Wal jibala autada, muka sanya duwatsu zamto turaku. Shine tusbitu bihal ardu, wanda ake tabbatar da ƙasa da su. Kama tasbutul khiyamu bil autad, kamar yanda tanti ko shema ko suke tabbatuwa, suke tsayawa da irin autad ɗin nan. Shine abin da turakun da ake sa in za a yi rumfa haka, shema ko shine khima ɗin ko, to wacce ake yi kamar yadda ake suke tabbatuwa wannan shema ɗin da ake yi bil autad da turaku. Wal istifhamu litaqrir, tambaya ce amma ta tabbatarwa ko. To sai aka ce bayan an ce wal jibala autada, sai me? Wa khalaqnakum azwaja, sannan muka halicce ku sunfi ko sunfi guda biyu kenan, ana nufin zukuran wa inasa, maza da mata.
Waja'alna nawmakum subata, muka sanya baccinku ya zamto sutura, shine subatan ɗin, ai rahatan, ma'ana ya zamto hutu kai, wancan ne sutura wanda za mu zo libasa ɗin. To waja'alna nawmakum subatan, muka sanya baccinku ya zamto hutu, ai rahatan li abdanikum, ya zamto hutu ga jikunanku. Waja'alna al-laila libasan, muka sanya dare ya zamto a sutura a gare ku, ai satiran bi bisa wadihi, wanda yake suturcewa da duhunsa. Waja'alna nahara ma'ashan, muka sanya yini ya zamto domin yin rayuwa, dan yin rayuwa da kuma neman abin da yake na rayuwa ɗin, kuɗi kenan. Waqatan lil ma'ayish, lokaci ne na neman ko kuma don yin rayuwa ta yau da kullum, dare kuma sai a huta. To sai aka ce wa banaina fawqakum sab'an, sannan muka gina a samanku guda bakwai, ana nufin sab'a samawat, sammai guda bakwai, shidadan masu ƙarfi, jam'u shadid kenan, jam'i na shadid, ai qawiyya muhkama, ana nufin masu ƙarfi tabbatattu. La yu'assiru fiha mururuz zaman, ma'ana wucewar zamaninnika ko wucewar zamani baya tasiri a cikinsu. Waja'alna sirajan, sannan muka sanya fitila, muniran mai haske, wahajan mai tsananin haske, ana nufin waƙadan ko ya'ani a shams kenan, ana nufin rana ita ce mai tsananin haske. Aka ba ta huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. Ad-diya shine hasken da yake da ƙuna, zai ƙona fata ka, ga kuma haske ga zafi kana ji. An-nur kuma shine haske da yake haska ba zafi, kamar na wata kenan. To shi yasa aka ce wahajan din. Wa anzalna minal mu'sirat, sannan muka saukar daga gizagizai, mu'sirat kenan, as-sihabat ko shine girgije, girgije hadari, allati hana laha an tubdara, wanda sun kusa a gare su, mana ya kusa a gare su da su zubar da ruwan sama, shine hana din. Kal mu'sir, aka ce kal jariya, kaman budurwa ce, allati danat min al haid, wacce ta kusa yin haila, mu'sir kenan, shi aka ce mu'sirat. Wa anzalna min al musirati ma'an sajjaja ko, to shine as-sihabat. Sai aka ce wa anzalna, muka saukar da wannan mu'sirat din, shine kamar yadda muka faɗa a wannan gizagizai din, ma'an sajjaja, ruwa wanda yake mai kwarara, ai sababan, wanda yake kwararuwa, linukhrija bihi, domin mu fitar da shi wannan ruwan dalilin saukarsa, habban ƙwaya, kalhinta kamar alkama, wana batan da kuma shuka ko aikatin kaman ɓaure, wa jannatin da kuma gonaki, basatin alfafan masu yawan bishiyu, shine mulaffa ko multafata ko multafa kai, wanda suke jam'u lafif ko, shine ka sharifin wa ashraf a larabci, sharif wa ashraf ko ala wazn af'al ismu tafdil ko, to shine masu yawan bishiyu, shine alfafan din. Inna yawmal fasli, haƙiƙa ranar rarrabewa, bainal khala'iqi, tsakanin halittu, kana miƙatan, ta kasance lokaci ne wanda yake wanda aka ƙididdige ko miƙatan, ta kasance lokaci ne wanda aka sanya yana da wannan adadi. Ai waƙatan, an sanya lokaci ne lissawabi wal iqab, domin lada da kuma hukuba. Yawma yunfakhu fi sur, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Fi sur ai ana nufin alƙarn kenan, badalun min yawmil fasl kenan, aw bayani lahu, ko kuma bayani a gare ta. Wannan fiku Israfil, wannan mai busar shine Israfil ko, wanda zai busa a cikin ƙahon. Fata'atuna, sai ku zo, min quburikum, daga kaburburan ku, ilal mawqif, Zuwa matsaya inda za a tsaya a gaban Allah. Afwajan, jama'a jama'a, ai jama'atu mukhtalifa, ana nufin jama'a masu saɓani wanda suka sassaɓa. Wa futihatis sama'u ko wa futtihatis sama'u, za a buɗe sama bitashdid wa takhfif kamar yadda na karanta, za a tashadda futtiha ko kuma futihat ɗin. Ai ana nufin shuqqiqat, za a tsatsaga, za ta tsatsage wannan saman linuzulil mala'ika, domin saukan mala'iku. Ko wai mata shaqqaqu sama'u bil gamami wa nuzulil mala'ikati tanzila, kamar yadda Allah ya ce ko. Fa kanat abwaba, sai ta kasance ƙofofi, zatu abwa, ma'abota ƙofofi, ma'abociya ƙofofi. Wasiyaratil jibalu, za a tafiyar da duwatsu, ai zuhiba biha an amakiniha, za a tafiyar da su daga wajajensu. Fa kanat saraban, sai su kasance ƙura, ai haba'an kenan, ita ce ƙura. Ai mislahu min kiffa sairiha, ko ana nufin misalin su shine kamar a cikin ma'auni za a tafiyar da su, wannan tafiyar da su din da za a yi. Inna jahannama kanat mirsada, haƙiƙa wutar jahannama ta kasance matattara, ai rasidatan aw mursidatan kenan, duk shine ma'anar. Lidagina, ga masu ƙetare iyaka, ana nufin alkafiri ne kenan, kafirai. Fala yatajawazuna ha, ba sa iya ƙetare ta, a ce ba su shiga cikin wannan wutar ba. Ma'aban, haka ne? Eh, to shine ma'aban, za ta zamto makoma, wancan matattara wannan makoma ko? Ana nufin marji'an lahum, makoma a gare su. Fa yadkhuluna ha, sai su shige ta. Labithina, za su zauna, halun muqaddaratun, hali ne wanda ake kaddarawa, ai miqdaran li lubisihim, ana nufin gwargwadon wannan zaman nasu shine labisina fiha, za su zauna a cikinta gwargwadon da zaman da za su yi a cikinta a haƙaban, zamaninnika masu yawa. A haƙab shine duhuran, zamaninnika la nihayata laha, wanda ba ƙarshe a tare da su. Jam'u huquf, huquf shine jam'u huquf din, bidan mi awwalihi, za a yi wa farkon sa damma, huquf. La yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗana a cikinta ba wani sanyi. Sai suka ce, malamai suka ce nauman kenan, kamar yadda fasara ya ce bacci. Fa innahum la yazuqunahu, domin ba za su ɗanɗane shi ba wannan baccin. Wala sharaban, ko abin sha, ba za su taɓa ɗanɗana abin sha mai daɗi ba. Ma yashrabu talazzuzan, ko ma yushrabu talazzuzan, abin da ake shan sa don jin daɗi. Illa me, lakin sai dai hamiman, tafashashen ruwa, ma'an haran, ruwa mai zafi, gayatal hararati, wanda ya kai matuƙa wajen zafi. Wa gassaƙan, ko da kuma gassaƙ shine ruwan ciwo na 'yan wuta, hamim kenan ko wannan kai sadid nake son ci, sadid ruwan ciwo idan aka ƙona mutum, wannan ruwan da yake kwarara da jinin da gwalan da waye, irin wannan shine gassak. Bi takhfif wa tashdid, gassak ko gasak. Ma yasilu shine abin da yake kwarara min sadidi ahalin nar, na daga ruwan ciwo na 'yan wuta, sadid kenan ko. Fa innahum yazuqunahu, domin za su ɗanɗane shi, juzu ma'ana juzu bizalik, juzu bizalika, za a sakanka musu da haka. Jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda ya dace, ai muwafiqan, wanda ya dace li'amalihim, da wannan aikin nasu. Fala zamba a'azama min al-kufr, babu wani zunubi wanda ya fi girma fiye da kafirci. Wala azaba a'azama minan nar, ba wata azaba da tafi girma fiye da wuta. Innahum kanu la yarjuna, haƙiƙa su sun kasance ba sa kwaɗayi, ba sa fata a duniya kenan, ana nufin la yakhafuna kenan, ba sa jin tsoro. Hisaban, hisabi da za a yi musu, da inkarihimul ba'as, saboda inkarin da suka yi ga tashin alkiyama. Wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, alqur'ani kenan.
Kazzaban ƙaryatawa, takziban ke. Sai aka ci wa kulla shay'in, kowanne abu, in ji Allah maɗaukin sarki, min al'amal, daga cikin ayyuka, a hasainahu, za mu ƙididdige shi da batnahu kenan. Kitaban, a rubuce, kutuban fil lauhil mahfuz, littafai ne ko rubutu ne da za a yi shi a cikin lauhil mahfuz, linujazi alai, domin mu sakanka a kansa. Wa min zalika takzibihim bil qur'an, yana daga cikin hakan ƙaryata wasu da suka yi ga alqur'ani. Fazuku, sai a ce ku ɗanɗana, ai fa yuqalu lahum fil akhirah, sai a ce da su a ranar lahira, inda wuqu'il azab, a lokacin afkuwar wannan azaba din, zuqu jaza'akum, ku ɗanɗani sakamakonku, falan nazidakum illa azaban, ba za mu ƙara muku komai ba face azaba. Ai fauka azabikum, sama da abin da yake azabaku. Idan an baku wannan azaban, to sama da ita za a ƙara muku wacce tafi waccan. Inna lil muttaqina mafazan, haƙiƙa lallai ga masu tsoron Allah suna da rabo, ai makana fauzin fil janna, suna da matsayi na rabo a cikin aljanna. Hada'iqa, gonaki, basatin kenan, badalun min mafazan kenan, badal ne na mafaz, aw bayanun lahu, ko kuma bayani ne a gare shi. Wa anaban, da inabi, bishiyar inabi ko inabi. Atufun ala mafaza, wannan adaf ne akan mafaz din da aka ci inda limutaqina mafazan, sai mai wa hada'iqa ko hada'iqa kai, sai aka ce wa anaba. To sai aka ce wa kawa'iba, da 'yan mata tsare kun juna. To sai suka ce jawari kenan, 'yan mata ta ta'abbat sadayuhunna ko, to wannan sai ya ce nonuwansu ya tsaya ko, shine ta ta'abbat. To shine ta ta'abbat sadayuhunna. Jam'u ka'if, jam'i ne na ka'if, kawa'if ko. Sai aka ce ataraban, wanda suke tsare kun juna, kawa'ib 'yan mata, ataraban tsare kun juna, ala sinnin wahidin, akan shekaru guda ɗaya suke. Jam'u tirf, ba ana cewa tirf ba a cikin abin da aka wani aboki ko akwai ana cewa a tirf ko aboki ko azzamil ko as-sadiq ko, duk yana daga cikin rabe-raben aboki, kowanne da ma'anarsa. Akwai sadiq, akwai zamil ko akwai me yake da suna wanda kuke tattauna da shi da daddare ko, shi ma akwai sunansa. Lokacin da muka yi muhadara akan aboki ko mun kawo wannan nau'o'in muhadara akan aboki na ƙwarai, duk an kawo nau'o'insu gaba ɗaya, kowanne da matsayinsa da kuma kowanne inda ake kiransa. Akwai sadiq, akwai zamil, akwai waye. To shine a nan tirf ɗin ana nufin tirf ko. An gane? Yawwa, to shine a waƙa wa'iba a turaba, shine aka ce jam'u tirf bi kasri ta'i, za a yi wa ta'un kasra, wa sukunin ra'i, da kuma ra'un a yi mata sukun. Wa ka'asan dihaqan, da giya wacce take cikakkiya, giya ko wanda suke a cike, mali'a ko kenan, ana nufin mali'a, ay khamran mali'atan mahaliha, ana nufin giya wacce take a cike a cikin wannan abubuwan nasu, mazubin nata. Wa fi suratul qital sai aka ce wa anharin min khamrin, da ƙorami, ƙoramu ko wanda suke na giya, koguna, kogi kogi na giya za a ba su, lam yataghayyar ta'am. La yasma'una fiha, ba sa ji a cikinta, ai aljanna kenan, inda shurbil khamr, a lokacin shan wannan giyar, wa gairiha, da wani lokacin ma ba lokacin ma shan giyar ba, min al ahwal, daga cikin halaye, lagawan, ba sa jin yasassan zance, ana nufin baɗilan, zancen da yake ba daidai ba, batilan min al qawl, zancen da yake ba daidai ba daga cikin zantuka. Wala kizzaban, ko ƙaryatawa, bitakfif, ya ce kizzab ko kizaban ko kizzaban, ai kaziban kenan, ba sa jin abin da yake ƙarya. Wa bitashdid kuma ana nufin takziban, ƙaryatawa. Min wahidin, ga wani ɗaya daga cikin mutane, Wahidin ko ligairihi, ɗaya ma'ana ɗaya mutum ya ɗaya ya ji daga waninsa. Bikilafi ma ya ka'u fi duniya, da saɓanin abin da yake faruwa a duniya duka na iya ji. Inda shurbil kham, lokacin shan giya mutum zai iya ɗimaucewa ko ya fita daga hayyacinsa ma dai ya faɗa abubuwa wanda bai kamata. Jaza'an min rabbika, sakamako ne daga wajen Ubangijinka. Ai jazahumullahu bizalika jaza, Allah ya sakanka musu da hakan sakamako ne, ana nufin a ɗa'an kyauta, badulun min jaza, hisaban mai yawa, ai ana nufin kasiran, a ɗa'an hisaba, sakamako mai yawa. Min ƙaulim da aka ce a bani fa ahsabani, ana cewa a larabci a bani fa ahsabani, ya bani kyauta sai ya bani mai yawa. Ana nufin ai aksara alayya hatta qultu hasabani, ya yawaita a gare ni wannan kyauta har sai da nace hasabani, ya ishe ni ko ya isa mun, ya bani kyautar da ta wuce tunanina. Rabbi samawati, ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa, bil jar ka ce rabbi kenan, war rafu da ka ce rabbu. Wa ma bainahuma rahman, da abin da yake tsakanin su shine ar-rahmanu, kazalika kamar haka ko, wa bi raf'ihi shi ma ar-rahmanu ko ar-rahman ma'a jarri rabbi, amma ayiwa rabbi din jarra. Rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahmanu ko la yamlikuna, ba sa iya mallaka, ai al-khalqa ana nufin halittu, minhu ta'ala daga gare shi, shi Allah maɗaukin sarki, kiɗaban zantawa, ba sa iya mallaka komai a ce sun iya samun damar su tattauna da Allah a wannan rana. Ai la yaqdiruna ahadun an yukhadibahu khawfan min, ba wani ɗaya daga cikin mutane da zai iya tattauna da shi, shi Allah maɗaukin sarki da zai samu damar tattauna da shi don jin tsoronsa. Yauma zarfun ne, zarfu zaman ko zarafi na zamanin alkiyama din shine zarf. Akwai zarfu makan, kama a ce masallaci, a cikin masallaci, zarfu zaman da safiya da yamma da la'asar ko shekara ta wuce, zarfu zaman kenan, to shine zarf. La yamlikuna, ba sa iya mallaka. To shine aka ce yawma yaqumur ruhu, ranar da ar-ruhu zai tsayu, zai tsaya, Jibrilu kenan, aw jundun, aw jundullahi, ko kuma rundunar Allah, wasu fasara da wannan ruh din. Wal mala'ikatu, da mala'iku su tsaya a ina, saffan sahu, hala shi ma halun ne, halu kaunin saf ko lokacin da suka kasance a halin sahu, ai mustafina, ana nufin suna cikin sahu. La yatakallamuna, ba sa yin magana, ai alkhalqa halittu, illa man azina lahu rahman, sai dai wanda ar-rahman yayi izini a gare shi, Allah kenan, fil kalami, a cikin yin zancen. Wa qala qawlan sawaban, kuma ya faɗi zance zance wanda yake na daidai. Minal mu'minina, daga cikin mu'minai, wal mala'ikati, da mala'iku, ka an yashfa'u liman irtada, kaman su yi ceto ga wanda aka yarda su ceta. Wala yashfa'una illa liman irtada. Zalika liyawmul haqq, wannan rana ce ta gaskiya, ana nufin asabitu tabbatacciya, asabitu wuqu'uhu ko wanda afkuwarta take mai tabbatuwa, asabitu wuqu'ihi, afkuwar wannan rana tabbatacce ne. Wa huwa yawmul qiyama, ita ce ranar alqiyama. Faman sha attakaza ila rabbihi ma'aba, wanda ya so ya riƙi makoma zuwa ga ubangijinsa, ay marji'an kenan. Ai raja ila Allah, ana nufin ya koma zuwa ga Allah, bi da'atihi, da yi masa biyayya, liyaslima min al'azabi fihi, domin ya kuɓuta daga azaba a cikinta wannan ranar. Inna anzarnakum, Allah ya ce haƙiƙa mun muku gargaɗi, ya ku fara Makka, ya ku kafiran Makka, azaban qariban, wata azaba wacce take ta kusa, azaba yawmal qiyama kenan, al'ati, azabar ranar alkiyama wacce take mai zuwa. Wa kullu atin qaribun, duk abin da zai zo to a kusa yake, Inda aka ce abu zai zo, to kamar ya zo ne. Yauma shi ma zarfun ne, zarfu zaman ɗin. Azaban, azaba ce, bi sifatihi, da sifarta. Aka ce yauma yanzurul mar'u, ranar da mutum zai yi duba, kullum ri'in, kowane mutum, ma qaddamat yadahu, abin da hannayensa suka gabatar, min khairin wa sharrin, na daga sharri, na daga alkhairi da sharri. Wa yaqulul kafiru, sai kafiri ya ce, ya wannan ya ɗin harfu tambihin, harafi ne na ƙarin bayani. Ya laitani, ya kai tona, kuntu turaban, ina ma da na kasance ƙasa. Ai ya'ani fala u'azzabu, ko da ba a yi min azaba ba, fala u'azzabu, da ba za a yi min azaba ba da na kasance wannan ƙasar. Yaqulu zalika inda ma yaqulu Allah ta'ala lil baha'imi. Shi kafiri zai faɗi hakan ne lokacin da Allah zai ce wa dabbobi, ba'adal iktisasi, bayan an musu kisasi, min ba'adi hali ba'adin, daga sashen su zuwa ga sashi, sai a ce kunu, ma'ana kuni turaban, ku kasance ƙasa. To shi ma a wannan lokaci kafiri sai ya ce ya laitani kuntu turaba, ina ma ni ma an kasance kaman ƙasa ɗin, kamar yadda aka cewa wannan dabbobi. An gane ko? No. No. To sai a dalilin jami'in mufid ko aqidatu tahawiyya ne muke ci na 30 ko? Sai ce wa annahu khatimul anbiya, annaba yake magana ko, sallallahu alaihi wasallam, kuma shi cikamakin annabawa ne. Wa imamul atqiya, jagoran masu tsoron Allah, wa sayyidul mursalin, shugaban manzanni, wa habibu rabbil alamin, masoyin ubangijin talikai. Wa kullu da'awan nubuwa, wa kullu da'awan nubuwa ba'dahu, dukkan wata da'awa da aka yi ta annabta a bayansa, fagayyun, wannan zalunci ne, wa hawa, da kuma son zuciya. Wa huwa al-mab'usu ila amatil jinni, shi an aiko shi zuwa dukkanin aljanu, wa kafatil wara, da kuma dukkanin 'yan adam, bil haqqi, da gaskiya, wal huda, da shari'a, wa bin nuri, da haske, wa diya, da haske ko? To me za a fasara? Ga nur ya zo, eh, da me?
Wannan hasken rana, wannan hasken wata.
A to ai kalma guda biyu ko?
Hasken rana da hasken wata.
Eh, to hasken da haske ko wanda zai haska maka ko?
Mai zafi.
A'a, ai kalma guda ɗaya ake so. Me hikima da yasa ya kawo an-nur wa diya din? Eh, ai akwai hikima ko?
Gaskiya to suna da bambanci.
Eh, akwai bambanci.
A diya shi ne hasken wata, shi kuma nuru na rana.
Ai a suratul Su masu Diya ɗin shine na rana.
Eh, wani ayi kwatance kuke ko?
Huwa alladhi ja'ala shamsa diya.
Kwatance kuke?
Diya wal qamara Nura.
Eh, an-nur ko?
Da bambanci.
To shi yawwa na wata ne nur.
To sai ku fassara da cewa haske, wannan hasken wata shi yana haska ma ne lokacin duhu ko?
Hasken wata da
Lokacin da kake a cikin duhu na shiriya ko? Baka cikin shiriya ko? Shi kuma addiya zai haska maka abin da yake daidai ko? Abin da yake daidai na shiriya, hanyar da ya kamata ka bi. Wancan annur ya fitar da kai daga cikin ɓata ɗin ai, kamar mutum da yake cikin duhu ne ko? Masalun kamar masalil ladzi istawqada nar ko falamma adaat ma hawlahu zahaba Allahu bi nuri. To kaga sai haska masa, kamar kana cikin tafiya ne sai ka kunna fitila, ai za ga hanyar da ya kamata ka bi ko nur. Sannan diya, sannan zai nuna maka abin da ya kamata ka yi bauta da shi a cikin wannan hasken da ya haska ma. An gane?
Na'am.
Wa annal qur'ana kalamullah, kuma hakika shi alqur'ani zancen Allah ne. Minhu bada'a, daga gare shi ya fara, ko ba da ne ko minhu ba da, daga gare shi ya bayyana, bila kaifiyatin, ba tare da wata kaifiya ba a ce ta yaya ko.
Daga
Ƙaulan, zance ne shi alqur'ani. Wa anzalahu ala rasulihi, ya saukar da shi a bisa manzansa, wahayan, a matsayin wahayi. Wa saddaqahu, Almu'minuna, mu'minai suka gazgata shi, ala zalika, akan hakan, hakan da gaskiya ko. Wa aikanu, suka yaƙinin cewa annahu kalamullah, cewa shi zancen Allah ne ta'ala, bil haqiqati, a haƙiƙa, laysa bi makhluqin, ba halitta ba ne, ka kalamil bariya, kaman zancen 'yan adam. Faman sami'ahu, duk wanda ya saurare shi, fa za'ama annahu kalamul bashar, kuma ya riya cewa zancen ɗan adam ne, faqad kafara, to haƙiƙa ya kafurta. Wa qad zammahu Allahu, haƙiƙa Allah ya zarge shi, wa abahu ko, sannan kuma da zargi da a shi ma atab ko da abu ɗaya ne, ya zarge shi, wa au'adahu bi saƙar, sannan ya masa alƙawarin zai shiga wutar saƙar. Haisu qala ta'ala, ta yadda Allah maɗaukin sarki ya ce sa'uslihi saƙar, da sannan zan saka shi a cikin wutar saƙar. Falamma au'adallahu bi saƙar liman qala, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya alƙawarin wutar saƙar ga wanda ya ce in haza illa qaulul bashar, shi wannan alƙur'ani ba ma'ana bai kasance ba face zancen ɗan adam. In haza, shi ba komai ba ne, ai ma haza, shi wannan alƙur'anin ba komai ba ne, illa qaulul bashar, face zancen ɗan adam. Sai aka ce alimna, sai muka san cewa wa ko wa menene wa aiqanna ko, sai muka yaƙini annahu qawlu khaliqil bashar, cewa shi alqur'ani zance ne na mahaliccin ɗan adam. Wala yushbihuhu qawlal bashar, zancen ɗan adam baya kamanceceniya da shi. Wa man wasafa Allah bi ma'anan min ma'anil bashar, duk wanda ya sifanta Allah da wata ma'ana daga cikin ma'anonin ɗan adam, faqad kafara, haƙiƙa ya kafurta. Kamar aka ce Allah yana da hannu ko yana da ji, yana ji ko yana gani, in ka sifanta shi da irin ɗan adam to wannan ka kafurta, ba iri ɗaya ba ne, laysa kamislihi shay ko. Faman absara haza i'tabara, duk wanda ya duba zuwa ga wannan zai ɗauki izina ko. Wa an misli qawlil kuffari in zajara, da kuma akan misalin zancen kafirai zai hannu, ma'ana zai daina ko zai hankaltu, in zajara kenan, kamar da ake ce azzajir tsawa ko, to zai hannu daga wannan ɗin.
Na'am.
Sannan sai aka ce wa alima annahu bi sifatihi laysa kal bashar, kuma zai san cewa shi Allah madaukin sarki da sifofinsa ba kamar ɗan adam yake ba. War ru'yatu haqqun, me ru'ya ana? Mafarki? To ba shi ake nufi. Ganin Allah gaskiya ne ko ru'ya? Ganin Allah gaskiya ne li ahlil janna, ga 'yan aljanna ko, lillazina ahsanul husna wa ziyada, bi ghairi ihadatin, ba tare da kewayewa ba, wala kaifiya, ba tare da kuma kaifiyar yanda za su ga wannan din ba ko. Allah ya bawa kansa sanin yanda za a ce Allah zai buɗe hijabi 'yan aljanna su gan shi. Kama na daga bihi kitabu rabbina, kaman yanda littafin Ubangijinmu ya furta haka, ya ce wujuhun yawma izin nazira, wasu fuskoki a wannan ranar suna masu ni'ima, haske kenan ko, ila rabbiha nazira, zuwa ga ubangijinsu masu duba ne za su gan shi. Wa tafsiruhu ala ma arada Allah ta'ala wa ilma, da kuma tafsirinsa a bisa abin da Allah ya nufi da kuma iliminsa ko. Wa kullu ma ja'a fi zalika min alhadisi sahihi, ya ce duk abin da ya zo a cikin haka na daga hadisi ingantacce anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, daga manzo sallallahu alaihi wasallam, fa huwa kama qala, to shi ya kasance kamar yadda ya faɗa, ba canji ko, yanda ya faɗa haka yake wannan hadisin. Wa ma'anahu ala ma arada, ma'anarsa tana akan abin da ya nufi. La nadkhulu fi zalika muta'awwilina bi ara'ina, ya ce ba za mu shiga cikin hakan ba muna masu tawili da ra'ayoyinmu kamar yadda murji'a suke ko, wala mutawahhimina bi ahwa'ina, sannan kuma ba za mu abin da yake ba za mu rikice ba da abin da yake son zuciyarmu, shine ahwa'ina. Fa innahu ma salima fi dinihi Illa man sallama Allahu sallama kai lillahi wa rasuli, aka ce fa innahu ma salima, domin ba wanda zai kuɓuta fi dinihi a cikin addininsa, illa man sallama lillah, sai ga wanda ya miƙa wuya ga Allah, wa li rasulihi, da kuma manzansa, waradda ilma mashtabaha alaihi, da kuma mayar da ilimin abin da ya iskali, ilimin da ya abin da ya kokonto a kansa, ila alimihi, zuwa ga masaninsa. To wannan shine zai kuɓuta ko? Abin da aka ce Allah yana da kaza, yana da kaza, to baka sani ba, sai ka ce Allahu a'lam. To shine yake nufi waradda ilma mashtabaha alaihi, da kuma mayar da ilimin abin da ya samu kokonto a kansa, ila alimihi, zuwa ga masaninsa. Wala tasbutu qadamul Islami, diga-digan musulunci ba za su tabbatu ba ko ba zai tabbata ba, illa ala zahar taslim, sai akan bayan miƙa wuya ko sallamawa kai, shine taslim, wal istislam, da kuma miƙa wuya.
Na'am.
To shine abubuwa guda biyu ko? Wannan abin da yake diga-digan musulunci ba za su taɓa tabbatuwa ba sai akan bayan miƙa sallamawa da kuma miƙa wuya. Faman rama ilma ma huzira anhu ilmuhu, me ba faman rama ko faman rama al'ula a cikin ta'alim ko ai kun karanta wannan ɗaliba kenan. Faman rama ilma ma huzira anhu, duk wanda ya nemi ilimin da aka yi masa gargaɗi a kansa, shine huzira anhu ilmuhu, ilimin da aka yi gargaɗi a kansa ya iliminsa, walam yaqna'i ko walam yaqna bit taslimi, bai wadatu da sallamawa ba, fahamuhu, haka ne, walam yaqna bit taslimi fahamuhu, bai wadatu da sallamawa ga abin da yake fahimtarsa ba, iya abin da ya fahimta, hajabahu muraduhu, to lalle abin da yake me muradi da Hausa ko manufa ko, to manufarsa za a sa hijabi akan wannan manufar tasa, an khalisi tauhidi, akan tsantsar tauhidi, wasafil ma'arifa, da tatacciyar sani, tataccen sani, wa sahihil iman, da kuma ingantaccen imani.
Na'am.
Za a sanya masa hijabi tunda bai wadatu da iya abin da ya fahimta, ya ce sai ya zurfafa. Ya tazabzabu ne ko ya goge nan, Eh,
فيتذبذب.
Haka ne ya tafi.
akwai fa
نعم، فيتذبذب.
mu gani ya goge.
Amma nawa fa'un ɗin suka cire.
Fa ya tazabzabu bainal kufri wal iman, sai ya ta kai komo ko tsakanin kafirci da imani, muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa, ita ce wa tasdiqi, da gazgatawa, wa takzibi, da ƙaryatawa.
Na'am.
Haka zai ta muzabzaba din ko zai ta kai komo, shi bai gazgata ba, shi bai ƙaryata ba, shi bai imani ba, shi bai kafirci ba. Wal iqrar wal inkar, da tabbatarwa da inkari. Muwaswasan, yana mai waswasi, ta'ihan, yana mai halaka, shakan, mai shakka, sannan za'igan, wanda ya zille ko zaig kenan ko mutum ya zille daga hanyar gaskiya ya kauce, azzaigu kenan, kaucewa daga hanya ta daidai. La mu'minan musaddiqan, shi ba mumini ne mai gasgatawa ba, wala jahidan mukazziban, sannan ba mai jayayya ba ne mai karyatawa. Wala yasihu al-imanu bi ru'yati li ahli daris salami liman itabaraha minhum bi wahamin aw ta'awwalaha. Sai ya ce wala yasihu al-imanu, imani baya ingantuwa, bi ru'yati li ahli daris salami, ta hanyar ganin ma'abota gida na aminci ko, liman itabaraha minhum, ga wanda aka yi a ma'ana aka yi la'akari ko kuma ake zato cewa suna daga cikin wannan, aka yi la'akari da cewa su ɗin suna cikin wannan ahli daris salam ɗin, bi wahamin, da rikicewa, aw ta'awwalaha bi fahamin. An gane magana ru'ya ake magana ko ganin Allah.
Na'am.
Wala yasihu al-imanu bi ru'yati li ahli daris salami Liman itabaraha minhum bi wahamin aw ta'awwalaha, baya inganta yin imani da ganin Allah da za a yi ga ma'abota gida na aminci da za su liman itabaraha, ga wanda aka yi la'akari da cewa suna cikin wannan ɗin ta hanyar wahami ko rikicewa, aw ta'awwalaha, ko kuma ya tawilin wannan bi fahimin da fahimtarsa da aka ce za su ga Allah, sai ya tawilin hakan da fahimta.
Na'am.
Iz kana ta'awilu ru'ya wa ta'awilu kulli ma'anan yudafu ila rububiyyati bi tarki ta'awili wa luzumi taslim. Yace domin iz kana ta'awilu ru'ya, domin tawili da za a yi akan ganin Allah, wa kullu ma'anan, da kuma dukkan wata ma'ana, yudafu ila rububiyyati, ana jingina shi ne zuwa ga Ubangiji, bi tarki ta'awil, ba tare da me ma'ana bi tarki ta'awil kai da barin tawili, an fahimta? Wa luzumi taslim, da kuma lizimta sallamawa. Wa alaihi dinul muslimina, a kansa addinin musulmai yake. Wa man lam yatawaqqa, haka ne waƙa ne ko ya tawaffa?
يتوقع.
يتوقع.
Ya goge. Wa lam yatawaqqa nafya wa tashbiha, wanda bai tsaya akan abin da yake korewa ba da kuma kamanceceniya, zalla, to zai kauce daga hanya. Walam yusibi tanziha, ba zai samu tsarkaka ba. Fa inna rabbana jalla wa'ala, domin hakika ubangijin mai girma da ɗaukaka, mausufun bi sifatil wahadaniya, an siffanta shi da sifofin kaɗaitaka, man'utun bi nu'util fardaniya, sannan an kwatanta shi, siffanta shi ne an na'at shi ma ko an kwatanta shi, an siffanta shi da sifofi wanda suke na kaɗaitaka, daga fardu ne wanda yake ɗaya ɗaya ko. Laisa fi ma'anahu ahadun min albariya, ba wani ɗaya daga cikin halittu da yake a cikin ma'anarsu. Sai wannan gaba ta ƙarshe ɗin ko, wa ta'ala anil hududi wal gayat, Allah ya ɗaukaka akan iyakoki da kuma gaya ƙarshe ko, a ce yana da gaya da za a ce muntaha kaza ko, shine gaya. Wal arkan, da rukunai, wal a'da, da kuma gabbai, wal adawat. Me adawat? Abubuwa ko. Adawat shine ana cewa kayayyaki ko adawat da za a ci abubuwan da suke na ɓangarori. Sai me? La tahawihi ne ya goge.
لا تحوي.
La tahawihi aljihatu as-sittu, ba sa tattare shi, shi Allah madaukakin sarki, ɓangarorin nan guda shida, kasa'iril mubtada'at, kamar sauran abubuwan da aka ƙirƙire su ko da ce yana gabas ko yamma ko kudu ko arewa ko waye ko sama. To la tahawihi aljihatu sittu, ɓangarori guda shidan nan ba sa tattare shi a ce iya na ɓangare kaza kawai. Sai dai shi zatinsa Allah yana sama ko, ar-Rahman alal arshi stawa, amma iliminsa kuma yana wannan jihat ɗin gaba ɗaya, jihatu sitta ɗin, jinsa da ganinsa da iliminsa da ƙudurarsa da komai yana ɓangarori gaba ɗaya. Shikenan ko? Zai zo mu iraji. Sai minhaj, shi ma ɓangaren aƙida ne da hanyar. Fasul tasi ne dai ko? Har yanzu al'imanu bi risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin na uku ne?
Eh.
Na uku, an ɗaliku li'anni wa in lam an ɗalik lam ya'tikum albari ko barikilit ko
Kai.
albarikilit. Kun ga wajen?
Eh.
Sai ce an ɗaliku, zan tafi, li'anni in lam an ɗalik, domin ni idan ban tafi ba, lam ya'tikum, ba zai zo muku ba, albarikilit ko barikilit shine Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam da suka yi da Yunaniya zuwa Arabiya, ana nufin shine Muhammad ko kuma Ahmad Barikilit din. Wa yake faɗa wannan? Eh, ba cikin Attaura ba ne? Yace idan ban tafi ba, ya ce zan tafi, idan ban tafi ba Barikilit ba zai zo muku ba. Shine Annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam. Fa amma inin talaqtu, ya ce amma idan na tafi, ursiltuhu ilaikum, zan aiko shi zuwa gare ku. Fa iza jaa zaka, idan wancan ya zo, shi manzo kenan sallallahu alaihi wasallam, yubikul alam, zai zargi mutanen duniya gaba ɗaya, ala khadi'atihi, akan kuskurensa. Shi wannan alam ɗin gaba ɗaya ko zai zargi duniya akan kuskure da suke yi na sabo, na shirka da sauransu. Alaysat hazihi jumla min al-injili sarihatan? Yace shin wannan jumla da take a cikin Injila bata zamto a fili ba? Fi tabshiri bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da take bushara da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Man huwa Bariqilit? Waye to Bariqilit din? Aka ce shi da Annabi Muhammadu ko Bariqilit, in lam yakun Muhammadan, idan bai kasance Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wa man huwa allazi wa bakhal alam ala khadi'atihi siwa? Waye kuma ya zo ya zargi duniya akan kuskuren da duniya take yi sabanin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Iz huwa allazi bu'isa, domin shi ne wanda aka aiko shi, wal alam yasbahu fi buhuril fasadi wa shururi, a lokacin duniya suna iyo a cikin koguna, kogi kogi na barna da sharurruka, wal wasaniya, da bautar gumaka. Daribatan adna biha, ya zo yana mai dukan abin da yake, yana yawaita abin da yake gefanta ko wannan wasaniya ɗan, daribatan adna biha, ya yawaita a ɓangarorin duniyar, hatta fi ahlil kitab, hatta ma a cikin ma'abota littafi. Wa man huwa allazi jaa ba'da rafi Isa? Wane ne ya zo bayan an ɗau, ma'ana an ɗauke ko an ɗaga Annabi Isa? Yad'u ila Allahi, yana kira zuwa ga Allah, rabbis samawat, ubangijin sammai, wal ardi, da ƙasa, gaira Muhammad, in ba Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan da ana maka magana ne ko akan adilla din. To sai al adillatul aqliyya, dalilai hankali. Mal mani'u min an yursila Allahu Muhammadan rasula? Wani abu ne zai hana Allah maɗaukin sarki ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo? Wa qad ursila ko wa qad arsala kai, wa qad arsala min qablihi. Mal mani'u min an yursila Allahu Muhammad rasulan wa qad arsala min qablihi mi'atir rusuli? Wani abu ne zai hana Allah maɗaukin sarki ya turo Annabi Muhammad a matsayin manzo Allah wanda ya aika kafin sa mi'atir rusuli, wanda suke manzanni guda ɗaruruwa? Wa ba'asa alafil anbiya, sannan ya aiko annaba dubbai. Wannan tambaya ta farko kenan ko? Wa idza kana la mani'a min zalika akalan wa shar'an, to idan ya zamto ba wani abin da zai hana yin hakan a hankalce da kuma a shar'ance, fa bi ayyi wajihin tunkaru risalatuhu? To ta wace fuska ake inkarin saƙonsa? Wa tukfaru nubuwatuhu, ake kafircewa annabtarsa sallallahu alaihi wasallam, ila umumin nasi, zuwa ga gamewan mutane gaba ɗaya. Kaga tambaya ce wacce amsa a fili take ko? Na biyu, az-zurufu allati iktanafat bi isatihi alaihi salatu wassalam. Me az-zuruf? Yanzu muka magana akan az-zarf ko zamani, lokaci. Allati iktanafat bi isatihi, aka ce zamaninnuka wanda suka kewaye suna buƙatar aiko shi lokacin da manzo Allah aka turo shi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce kanat tatadallabu risalatan samawiyatan, a lokacin suna neman a saukar da wani saƙo na sama ko saƙo daga sama, wa rasulan yujaddidu lil bashariyati ahada Ma'rifatiha bi khaliqiha, da kuma manzo wanda zai zo ya jaddada wa 'yan adam alƙawari wanda suka san shi ga mahaliccinsu azza wa jalla ko. Na uku, intisharul islami bi sur'atin, yaɗuwan musulunci cikin gaggawa, fi anha'il alam, a cikin ɓangarorin duniya, wa aqdarin shatta, da kuma duniya ko aqtar shine yanki yanki na duniya wanda suke mabambanta, muktalifa shine shatta, fi anha'il ma'amura, a cikin ɓangarorin garuruwan da ake zaune a cikinsu, ma'amura kenan al'imara. To sai aka ce wa qubulin nasi lahu, da kuma karɓar da mutane suka yi a gare shi, wa isaruhu ala gairihi, da fifita shi da suka yi akan waninsa, min al'adiyan, daga cikin addinai, dalilin ala sidqi nubuwatihi, wannan dalili ne akan gaskiyar annabtarsa sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, sihatul mabadi, ingancin farawa ko kace ingancin ƙuruciya, yanda annabi ya taso a ingancin tasowarsa, allati ja'a biha sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya zo da ita, wa saddaqaha ko wa sidiqiha kai, da kuma a gaskiyarta, wa salahiyatiha, wa sidiquha wa salahiyatuha, da gaskiyar wannan abin da yake ƙuruciyar tasa da kuma ingancinta, wa zuhuru nata'ijiha, da kuma bayyanar abin da yake sakamakonta, tayyibata, wanda yake mai tsarki, mubarakan, wanda aka sanya wa albarka, mubarakatan kenan. Sai ce tashhadu annaha min indillah ta'ala, wannan suna ba da shaida cewa daga Allah yake, ko min indillah, daga Allah suke waɗannan abubuwan duk da Allah maɗaukin sarki ba manzo Allah baya shan giya ko baya bautar gunki, baya kaza, baya shirka, baya kaza. Shine sihatul mabadi din wanda yake ba da shaida dukkaninsu, ya ba da nata'ija tayyibatan mubaraka, sakamako mai tsarki mai albarka, suna shaida akan cewa waɗannan abubuwa daga Allah suke fa. Wa anna sahibaha rasulullahi, ko kuma ma'abocinsu manzan Allah ne, wa nabihi, kuma annabinsa ne. Ai na biyar ko ai ba da yawa ba, na biyar ba shi da yawa, za a iya ma zahara ala yadayhi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya bayyana akan hannayensa, min al mu'jizat, na daga mu'jizozi, wal khawarik, da abubuwan da suke saba al'ada, allati yahilu al aqlu suduriha ala yadi ghairi nabiyyin wa rasul, wanda hankali ba zai taba fahimtar cewa wannan zai faru a hannun wani wanda yake ba annabi ba kuma ba manzo ba. Yahil ko ba zai taɓa yiwa ba a hankalce, shine allati yahilul aqal, wanda a hankalce ba zai taɓa yiwa ba. Suduriha ko suduriha ala yadi ghairi nabi, faruwarsu akan hannun wani wanda yake ba annabi ba, wa rasulin, kuma manzo. Wa haza tarafun, aka ce wannan wani ɓangare ne min tilkal mu'jizat, daga cikin waɗannan mu'jizozin, kama hiya thabita, kama hiya sabitatun fil hadisi sahihi, kama yadda suke tabbatattu a cikin hadisi ingantacce, al ashbahu bil mutawatir, wanda ya kama da mutawatiri, hadisi mutawatir, an san mutawatir ko da ahadi, allazi la yukazzibu ko la yukazzibuhu illa da'iful aqal, wanda ba wanda zai karyata shi sai mai raunin hankali, aw faqiduhu, ko wanda ma ba shi da shi din gaba ɗaya, ko wanda ba shi da hankalin ko faqidu ko. Za mu zo in shiqaqil qamar ko, shi ma alama ce ta zuwa manzo Allah ko.
Amma abubuwan da suke saba al'adar kamar wancan.
Yawa gashi da in shiqaqul qamar, tsagewa wata ko da ya zo wa ya ka tarbata sa'atu wan shaqal qamar ko da suka buƙata za mu karanta cewa an sun ya yadda a matsayin annabi ne to wata ya tsage.
Da kuma lokacin da wata bishiya ta ba da shaida ko duk za mu karanta, ya ce wani kafir ya ce to in ka tabbata kai annabi da wannan bishiyar ta ba da shaida akan ta tumɓuko ta toko, bishiyar ta zo ta ba da shaida cewa shi annabin Allah ne. Da kuma ciwon idon Sayyidina Ali ko, da karyewar Ibnu Hakam a ranar Badar da ya karye ya dora shi a take na ya warke. To duk za a zo wannan ko? Wannan yana nuna annabta annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam. Na sai Riyadus Salihin. Muraqaba ne ko? Ma huwa al-muraqaba? Babul muraqabati. Babu muraqaba shine kiyayewa ko da lura. Shine ake cewa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine muraqaba, ka dinga jin cewa Allah yana tare da kai. Kiyaye, ka dinga kiyaye Allah, dokokin Allah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce allazi yaraka hina taqum, shine wanda yake ganin ka lokacin da kake tsaye kana sallah. Wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuya ka a cikin masu sujada. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, lallai shi Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance, yana tare da ku da jinsa da ganinsa da iliminsa ko. Wa qala ta'ala inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Haƙiƙa Allah ba abun da yake buya a gare shi na daga wani abu a cikin ƙasa ko a cikin sama. Inna rabbaka labil mirsad, lallai Ubangijinka yana madakata ko mirsad kenan.
Babul muraqaba.
Muraqaba ne.
Lamba.
Nan ba hadisin?
Farko ne ayoyin da ake
Eh, hadisi na 61 mana ko? Za a zo wani hadisin da za mu fara, hadisi na 61. Ko na haka irin ka gan shi? To sai aka ce inna rabbaka labil mirsad, hakika Ubangijinka yana cikin mana yana madakata. Wa qala ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yuni, ya san abin da yake ha'incin idanuwa, wa ma tukhfi sudur, da abin da kira za su ka ɓoye. Sannan sai aka ce wal ayatu fil babi kasiratun ma'luma, ayoyi a cikin babun suna da yawa kuma sanannu ne. Wa ammal ahadis, amma hadisai fal awwal na farko, ana Umar bin al-Khattab radiyallahu an kale ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muna zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin wata rana, iz dala alaina rajulun, kawai sai ga wani mutum ya bullo mana, shadidu bayadi thiyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi asaru safar, la yura alaihi asaru safari, ba a ganin alamun tafiya a tare da shi, ta kamar ya riko kaya ko a ga yayi kace kace da sauransu. Wala ya'rifuhu minna ahadun, ba wani ɗaya daga cikin mu wanda ya san shi, hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukubataihi ila rukubatai, ya jingina guyoyinsa zuwa guyoyinsa. Wa wada kaffaihi ala fakhizai, ya dora tafukan hannayensa akan cinyoyinsa. Wa qala ya Muhammad, ya ce ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil islam, ka bani labari akan musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce al islamu an tashhadu an la ilaha illallah, shi dai musulunci shine ka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma hakika annabi manzon Allah ne. Wa tuqima sala, ka tsaye da sallah, wa tu'tiya zakka, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, ka azumci wata Ramadan, wa tahujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah in istata'ta ilaihi sabilan, idan ka samu ikon zuwa gare shi. Qala sadaqata, sai ya ce kai gaskiya. Fa ajimna lahu, muka yi mamakin sa, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayarsa kuma yana gazgata shi. Qala sai ya ce fa akhbirni anil iman, ka bani labari akan imani. Qala sai ya ce an tu'mina billahi, shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, sannan kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. Qala sadaqata, sai ya ce kai gaskiya. Qala ya ce fa akhbirni anil ihsan, ka bani labari akan kyautatawa, kyautayi kenan. Qala sai ya ce an ta'budallaha, shine ka bautawa Allah, mahallin shahid na babun kenan.
Ka annaka tarahu, kamar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu, idan ka kasance baka ganinsa, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka, shine muraqaba. Kala sai ya ce fa akhbirni an sa'atu, ka bani labari akan tashin alkiyama. Kala sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda aka yi tambaya akan ta bai fi mai tambayar sani ba. Fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari akan alamominta. Kala sai ya ce anta lidal amatu rabbataha, kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta, ko kuyanga baiwa za ta haifi shugabarta. Wa an taral hufata, za ka ga marasa takalma, jam'u hafi, al'urata ari kenan ko, shine mufrad ɗinsa. Matsaraita, al'alata talakawa, ri'a asha'i masu kiwon dabbobi, ko dai asha'i ko ashat, ana nufin alganam kenan ko. Ya taɗawaluna fil bunyan, suna tsawaitawa a cikin gine-gine. Sun man dalaka, sannan sai ya tafi. Falabistu maliyan, na zauna lokaci mai tsawo inda Sayyidina Umar. Sun maƙala sai ya ce ya Umar, bayan kwana 3 kenan, a tadiri man sa'il, shin ko ka san waye mai tambayar, wannan mai tambayar? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, sai na ce Allah da manzansa su suka fi sani. Kala sai ya ce fa innahu Jibril, to hakika shi Jibrilu ne, atakun ya zo muku, yu'allimukum dinakum, dan ya sanar da ku addininku. Wa ma'ana talidal amatu rabbata shine ai sayyidata ko shugabarta. Wa ma'anahu an taksura sarari, ana nufin bayi za su yawa, hatta talidal amatu a asirriyatu bintan li sayyidiha, har ya zamto baiwa ta haifi ɗa ga abin da yake shugabanta. Wa bintu sayyid fi ma'ana sayyid ko, wannan yas shugaba din a cikin ma'anar shugaba din. Wakila gairu zalik, ko kuma sun ce wani haka ne, kamar yadda magana da yawa wasu sun ce shine kamar yadda iyaye suke juyawa kamar su ne 'ya'ya, 'ya'ya su suke juya 'ya'yansu, iyayensu kai. Shine yake ɗauka hadisin, shi ma yana ɗauka. Akwai fasara wajen 5 ko 6 da malamai suke akan ma'anar. Wal alatu shine alfuqara talaka, wa qawluhu maliyan shine ai zamanan dawilan, zamani mai tsawo. Wa kana zalika salasan, hakan ya kasance kwana 3 ne. Asani an Abi Zarr Jundub bin Junada wa Abi Abdurrahman Mu'az bin Jabal radiyallahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance. Wa atbi as-sayyi'atal hasana, ka bi mummunan aiki da kyakkyawa, tamhu ha sai ya goge shi. Wa khaliqin nasa, ka yi mu'amala da mutane bi khuliqin hasan, da ɗabi'a mai kyau. Rawu Tirmidhi wa qala hadisun hasan. Asalis an Ibn Abbas qala ya ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana. Fa qala sai ya ce ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimat, ni zan sanar da kai wasu kalmomi, wasu abubuwa kenan. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, dokokinsa kenan. Ya hafazuka, sai ya kiyaye ka, ma'ana ya taimake ka akan lokacin da kake buƙata. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahaka, zaka same shi a gaba da kai, a gabanka. Abin da ake nufi shine in ka kiyaye dokokin Allah da shari'a Allah, to idan wata masifa za ta same ka, Allah yana nan a gaba ma kafin masifar ta zo, yana nan jira yake ka zo ka nemi taimakon sa ya taimaka. Tajiduhu tujahaka kenan, zaka same shi a gabanka yana jiran ka nemi taimakon sa. Sannan sai aka ce idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Wa alam, ka sani annal ummata, haƙiƙa da a ce al'umma lawajtama za su haɗu ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ba za su amfanar da kai komai ba face abin da Allah ya rubuta a gare ka. Wa in ijtama'u, da kuma za su haɗu ala an yaduruka bi shay'in, akan su cutar da kai da wani abu, lam yaduruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, ba za su cutar da kai da wani abu ba face abin da Allah ya rubuta a kanka. Rufi'atil aqlam, an ɗauki alƙalma, wajaffati suhufu, takaddu sun bushe. Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahihun. Wa fi riwayatin ghairu Tirmizi aka ce ihfazillah tajiduhu amamak, shine tujahak, ka kiyaye Allah dokokinsa sai ka same shi a gabanka. Ta'arraf ila Allah, ka tuna da Allah, Ka koma ga Allah fi rakai, a cikin yalwa. Ya arifuka fi shidda, sai ya tuna da kai lokacin tsanani. Wa alam, ka sani, annan ma aka daka, hakika abin da ya kuskure maka, lam yakun li yusibuka, bai kasance zai same ka ba. Wa ma asabaka, abin da ya same ka, lam yakun li yukhdi'aka, bai kasance zai kuskure maka ba. Wa alam, ka sani, annan nasra ma'a sabr, hakika nasara tana tare da haƙuri. Wa annal farja ma'al karɓi, hakika yayewa yana tare da kunci. Wa anna ma'al usri yusra, kuma hakika tsanani yana tare da sauƙi. Ko? Sai Bulugul Maram. Ai an fara ko? Hadisi na 11.
Eh, masha Allah.
A cikin babi na farko ne na miya. Wali ashabi sunan, daga ashabu sunan. Suwaye ashabu sunan? Sunan Abi Dawud ko Ibn Majah, Tirmidhi ko Nasa'i, waɗannan kenan. Aka ce igtasala ba'adu azwajin nabi, wani sashi daga cikin matan annabi ta yi wanka fi jafnatin, a cikin wata a kwatanniya ko. Faja'a yagtasilu minha, sai ya zo domin yayi wanka a cikinta shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ta ce, inni kuntu junuban, ai na kasance ina da janaba kuma na yi wanka da wannan ruwa. Faqala, sai ce, innal ma'a la yujnibu, ai hakika ruwan shi bai zamto mai janaba ba. Wasa hawa at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an qala, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, duhur ina ahadikum, a tsarkin ƙwaryar ɗayanku, iza walaga fihi kalbu, idan kare ya lallage a cikinta, an ya gasilahu, ya wanke ta, saba amarrat, so bakwai, ulahunna biturab, na farkon su da ƙasa. Akhrajahu Muslim. Wa fi lafazin lahu, a cikin wani lafazi nasa, falyuriquhu, ya kwarar da shi. Wali Tirmizi ukhra hunna, ko ta ƙarshen su za a iya sawa, shine ukhra hunna ko kuma au ula hunna, ko na farkon su. Wa ana Abi Qatada radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce fil hirrati, a cikin magi, innaha laysat bi najisin, haqiqa ita ba mai najasa bace, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna ma hiya min at-tawafin, kadai ita ta kasance daga cikin masu kewaye ne, alaikum, a gare ku, mai kewayawa ce a gare ku ko. To an kwatanta ta da wanda suke kadimai, yan aiki ko, da suke kewa iyayen gidansu, suna ta kewaya su da yi musu hidima. Ya dufa alaikum ko ya dufuna alaikum wildanu mukhalladun ko bi akwabin wa abariq wa kasim min ma'in wa yudafa alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kana qawal. To kaga wannan aka ce dawafin masu tana daga cikin masu kewaya ku ne. Akhrajahu al-arba'atu wa sahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Wa an Anas bin Malik radiyallahu an qala, ya ce ja'a arabiyyun, wani ba kauye ya zo ko, aka ce Zulkusaira ko al-Yamani sunansa, Zulkusairatul Yamani. Wakila kuma aka ce al-Aqra'u bin Habis Taimi sunansa. Wakila wasu suka ce kuma shine Uyayna bin Hisn ko al-Fazari ko Fizari. To wannan shine dai a Arabi din, wani bakau ya zo, mutumin karkara, fabala fi da'ibatil masjid, sai ya fitsari a wani ɓangare na cikin masallaci. Fazajarahunna, sai mutane suka yi masa tsawa. Fana hahumun nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hana su. Falamma qada bawlahu, lokacin da ya gama fitsarinsa, amara nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi zanubin min ma'in, sai annabi ya yi umarni da guga na daga abin da yake ruwa. Fa uhriqa alai, sai aka kwara a kansa akan wannan fitsarin da ya ko. Addalu shine zanub din. Muttafaqun alai. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce uhillat lana maitatani, an halatta mana matattun abubuwa guda biyu, wada mani, da jina ne guda biyu. Fa ammal maitatani, amma matattun abubuwan nan guda biyu, Faljaradu shine a me take da suna? Fara, walhutu da kifi ko? Tunda kaga su ba yanka su ake ba, sai dai a buge su.
Mm.
Kamar fara a buge ta ko? Shi kuma kifi a ebo shi, a kamo shi daga cikin ruwa, in aka zuzzuba a kwando duk sai ya mutu. Shi ne ake cewa musulmin nama ko?
Mm.
Wa amma damani, amma jini ɗin nan guda biyu aka ce faɗi halu saifa wal kabidu da hanta. In ka yanka su ai jini da cikin su ko? To ya halatta ka ci. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi da'afun, a cikin isnadin kina yana da rauni, amma ma'ana kuma Saifa ko baka san saifa ba ko?
Malam, me kabul? Ta cikin
Yawwa, to ita ce saifa ko? Wanda za ga an santa cikin abun nan,
Ta cikin me?
Cikin sa.
Ko sa ko tunkiya ko akuya duk suna da saifa. Ko ka je ka bincika ka yi abin
Ko spleen?
Za ka ganta kamar
Spleen ko?
Wannan abin da aka yana da laushi ko?
Eh, tana da
Wannan in ka taba za ka ji lagwai lagwai ko?
Eh.
Laushi laushi.
Ka taɓa hanta ta biyu.
Yawwa, ita kuma hanta tana tauri. Za a ganta brown ko? Ita hanta gaba ɗayanta.
Ita ce kabid ɗin?
Eh, ita hanta. Shi kuma ɗihal za a gan shi ja ko?
Ɗihan shi ne saifa?
Saifa. Eh.
Sai ba a fara-fara ce haka.
Eh, ko ba ku san saifa ba ne? Ku je za a zo da, to za a turo muku hotonta dai. Ku gani.
A na san saifa, za a ganta lagwalagwo ba ta da kwari.
Eh, lagwai irin wannan to. To ai jini ne a cikinta in ka yanka ko?
Kabid ɗin ne hanta ke.
Eh.
Amma kuma kamar ana ci ko?
A
Ana ci.
A'a, to ai shine aka ce jinanan da aka halatta muku, ko ba ka manta hadisin ne?
Eh, okay, na gani.
Aka ce an halatta mana matattun abubuwa guda biyu ko? Fara da kifi da kuma saifa da hanta.
Matattu da kuma jini.
Su ma an halatta.
Na'am, na gani.
Duk da cikinsu jini ne ko? Ai a cikin dabba ake yanko su. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fi da'afun a cikin isnad, amma ma'anar mai kyau ce. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum.
To.
Ko hadisin da ake zargin Abu Hurairah ko? Kai wannan mutane. Idan kuda ya fada a cikin abun shan ɗaya daga cikin ku, falyagmisuhu ko ya tsumbula shi, ma'ana ya dilmiya shi, summa yanzi'a, sannan sai ya tsame shi. Ana nufin abin da yake ruwa ruwa kenan ko? Mai ruwa ruwa. Fa inna fi ahadi janahaihi da, domin a ɗaya daga cikin kafaɗinsa akwai cuta. Wa fil akhir ko akhar shifa, a ɗayan kuma akwai waraka. Shi yasa aka ce to in ya faɗa da mai cutar to sai ka dilmiya shi, sai ya sa ma maganinta.
Amma in mutum bai kama shi ba.
Ya fice?
Ya fi.
Shikenan. Sai ka sha. Eh, akhrajahu al-Bukhari ko? Wa ana nufin wanda ya mutu ai ko? Ya faɗa ya mutu. Amma in hawa ya sauka kaga ai bai tsumbula gaba ɗaya ba. Ya ɗan ɗora ƙafafuwansa ne. Wannan mutuwa ya a ciki, to sai ka tsumbula shi gaba ɗaya sai ka tsame shi gawar. Rawu akhrajahu Bukhari wa Abu Dawud wa zada, sai ce wa innahu yattaqi bi janahihi allazi fihi da, domin yana faɗawa ne da wannan fukafukin nasa wanda akwai cutar a jiki. Kaka ce ai ya faɗa ko? Ai da mai cutar ya faɗa. Da haka dole sai ka dilmiya shin. Wa na bi Waqidil Laisi radiyallahu an qala shi qala annabi sallallahu annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ma qudi'a min al bahimati, abin da aka yanka daga cikin dabba, wa hiya hayya, a lokacin da take raye, fa huwa maitatun, to wannan mushe ne ko matacce ne, kamar da za su zo su zabtari cinyar abin nan ko a je a gasa sai a mata magani.
Wai tana cikin tafiya sai a yanke.
Eh, a yanke da ranta sai a mata magani ta warke ko? Kaga ai azabtawa ne ko? Suna ganin ai dabara ce, ba za su yanka ta gaba ɗaya ba, sai a zabtare ta ko? An gane? Sai ta magani ta warke, kaga zalunci. In ta sake warkewa a zo a sake yanka. Ka gane? Abin da aka yanka daga cikin dabba tana raye wannan mushi ne.
Na'am.
Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wa lafaz lahu. Dole dai ka yanka ta gaba ɗaya ko? Ba ka dinga zabtara ta kana azabtar da ita. Ya ƙare ko? Za a shiga insha Allah aniya.
Ai.
Mazubai ko?
Mm.
Sai wanne?
Sai sifatu salat.
Sifatu salatu ne. Shi ma ya mun fara.
Eh, mun tafi.
Na.
Can ciki muka zo. Istiqbalul Ka'aba.
Na. Aka fara?
Ai bayani kake ɗan yi mana.
Na, ai mun fara ko? Ko bai ba?
Eh, an fara.
Eh?
An fara.
To.
Amma istiqbalin Ka'aba.
A alkiyam za mu tashi mana ko? Eh, alkiyam. Mun gama istiqbalul Ka'aba.
Yawwa.
Eh, alkiyam tsayuwa kenan ko?
Eh, an gama shi. Eh.
A cikin sallah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqifu fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayuwa a cikin ta sallah.
In tafi can ciki za ka ji. An tsallake Shafi na 67.
Shafi na 67. A irin naka? Eh, wannan ko? Tunda ya bambanta. Shi nasa kam irin wannan ne?
Nasa irin irin wannan.
67. Eh, irin wannan. Alƙiyam.
A alƙiyam ɗayan shafin.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqifu fiha, annabi ya kasance yana tsayuwa a cikin ta qa'iman ko a tsaye yake yin ta ita sallah din, fil fardi a cikin sallar farilla, wata tawu'i da kuma ta neman lada, itimaran bi qawlihi, saboda kwatanta ko bin umarni da kwatanta faɗinsa Allah maɗaukin sarki da ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu kushu'i ko qanitin kenan. Wa amma fi safari, amma a cikin tafiya, fa kana yusalli ala rahilatihi annafila, ya kasance yana yin sallah akan abin hawansa ta nafila, wannan tunda ba ta farilla bace. Wa sanna li ummatihi, ya sunnanta al'ummarsa an yusallu fil khawfi shadid, da su yi sallah a cikin tsoro wanda yake mai tsanani, ala aqdamihim, akan digadigansu in sun samu dama, aw rukubanan ko akan abin hawa, kama ta kaddama kamar yadda ya gabata. Wa zalika qauluhu ta'ala, wannan shine faɗin Allah madaukin sarki da ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye akan salloli guda biyar ɗin nan da kuma sallah ta tsakiya la'asar kenan. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu kushu'i, wato suka ce muti'in ko yana ɗauka khashi'ina muti'in. Fa in khiftum, idan kuka ji tsoro a halin tsoro kenan, farijalan, to sai ku yi akan kafafuwanku, aw rukbanan ko akan abin hawa. Fa iza amintum, idan kuka samu aminci, fa zkurullaha, ku ambaci Allah kama allamakum, kama yanda ya sanar da ku, malam takunu ta'lamun, abin da kuka kasance ba ku sani ba, ma'ana ku dawo yin sallah normal ko.
Na'am.
Wa salla sallallahu alaihi wasallam fi maradi mautihi, annabi sallallahu alaihi sallah a cikin rashin lafiyar da ya rasu a cikinta, jalisan a zaune ya sallah. Wa salla haka zalika maratan ukra, haka ma ya sallace ta ita sallah din wani karo na daban, qabla hazihi, kafin wannan rashin lafiyar ajalin, hina shtaka, lokacin da ya rashin lafiya.
Na'am.
Wa sallan nasu wara'ahu qiyaman, sai mutane suka yi sallah a bayansa a tsaye, shi kuma yana zaune.
Na'am.
Fa ashara ilaihim, sai ya nuni zuwa gare su a najlisu, da su zauna. Fa jalasu, sai suka zauna. Falamman sarafa, lokacin da ya juya ya idar da sallah, kala sai ya ce in kittum anifan la taf'aluna fi'la faris war rum, ya ce haƙiƙa ɗazu kun kusa ku aikata aiki irin na Farisawa da Rumawa. Ya ƙumuna ala mulukihim, suna tashi akan ma'ana ga sarakunansu in sun zo sai su mimmike don girmamawa. Wa hum qu'ud, su kuma suna zaune ko su tsatsaya. Fala taf'alu, annabi ce kada ku aikata. Ina ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, kadai an sanya liman ne dan ayi koyi da shi. Fa iza raka'a, in yayi ruku'i, farka'u, ku yi ruku'i. Wa iza rafa'a, idan ya dago, farfa'u, ku dago. Wa iza salla jalisa, mahalli shahid, idan yayi sallah a zaune, fa sallu julusan ajma'una, to ku yi sallah a zaune baki ɗaya. A za a iya wannan ko? Salatul marid jalisan, sallan mara lafiya a zaune. Wa qala Imran bin Hussein radiyallahu an, Imran dan Hussein ya ce Allah ya da shi, kanat bi bawasir, na kasance ina da basir ko jam'u basur shine bawasir. To sai ya ce yana da wannan larura ta basir. A shine aka ce fi batanin maq'ada ko wallazi bin nun farha ko abin da yake a cikin Dubura. Fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce salli qa'iman, kai sallah a tsaye duk basar ɗinka. Fa in lam tastati, idan baka sami iko ba, fa qa'idan, to kai a zaune. Fa in lam tastati, idan baka sami iko ba, fa ala jambin, to kai akan gefanka, gefen dama ko hagu. Wa qala aidan, ya sake dai faɗa kuma, sa'altuhu, na tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, an salatin rajuli wa huwa qa'idun, akan sallan mutum a lokacin da yake zaune. Faqala, sai ya ce man salla qa'iman, wanda ya salla a tsaye, fa huwa afdalu, shi yafi falala. Wa man salla qa'idan, wanda ya salla a zaune, falahu nisfu ajril qa'imi, yana da rabin ladan wanda ya salla a tsaye. Mai lafiya ake magana fa nan ko? Ba mara lafiya. Shi mara lafiya za a ba shi cikakken ladansa. Wa man salla na'iman, wanda ya salla a kwanci a bacci, me ake nufi a kishingide kenan na'iman. Wa fi riwayatin mudtaji'an din kenan ko ana nufin a kishingide, tunda ai ba a sallah ana bacci ko. Falahu nisfu ajril qa'idi, to yana da kwatankwacin ladan, rabin ladan wanda ya a zaune. An gane? Wanda ya salla a tsaye za a ba shi cikakken lada, wanda ya a zaune rabin ladan wanda ya a tsaye, wanda ya a kishingide rabin ladan wanda ya a zaune. Wal muradu bihi al maridu, wanda ake nufi fa mara lafiya. Faqad qala Anas radiyallahu anhu, haƙiƙa Anas dan Malik ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nasin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita wajen wasu mutane, wa hum yusalluna qu'udan, a lokacin suna sallah a zaune, min maradin, na daga rashin lafiya, rashin lafiya ta sa suke sallah a zaune. Faqala, sai ya ce inna salatal qa'idi, haƙiƙa sallar wanda yake a zaune, alan nisfi min salatil qa'imi, tana da rabin lada na daga sallar wanda yake sallah ko wanda ya sallah a tsaye. Wa'ada sallallahu alaihi wasallam maridan, wata rana manzo Allah ya ziyarci wani mara lafiya, fara'ahu yusalli ala wisadatin, sai ya gan shi yana yin sallah akan fulo. Fa akhazaha, sai ya ɗauke shi, ya ɗauke wannan fula, farama biha, sai ya jefar da shi. Fa akhaza udan, bai haƙura ba, sai ya ɗauko wani itace ko shi mutumin ai kashe baki na, ya ɗauko katako. To sai da ya ɗauko wannan katakon da ya salli alai, domin ya sallah, ya dogara da shi ya sallah, ko can ya jingina da fulo an ƙwace, sai ya ɗauko katako nan ma domin ya jingina da shi. Fa akhazahu farama bi, sai manzo Allah ya sake ɗauki, ya karɓe shi, ya jefar da shi. Wa qala, sai ya ce salli alal ardi in istata'ta, kai sallah akan ƙasa idan ka sami iko. Wa illa, idan kuma ba haka ba, fa aumi ima'an, to kai ima'i, ishara kenan ko, ka ringa kaddara ga ka a kwanci, ka tada sallar, ka yi ruku'i, ka yi sujjada, duk a kwanci, ima'i kenan. Waje al sujudaka akhfada min ruku'ika, ka sanya sujjadaka ta yi ƙasa ƙasa daga abin da yake ruku'inka. In a zaunen za ka yi ko in za ka yi ruku'i sai ka yi haka ko, sujjada kuma sai ka yi ƙasa ko, sai ka yi ƙasa, akhfada min ruku'ika. To wannan shine a taƙaice ko an gane. Ko za a yi salat a fi safina, shi ba dai ba shi dai ba. Sai wani Ishmawi ko? Eh. Ishmawi ne? Shafi na nawa ne? Ko babi?
25.
Na'am, shafi na? Babu menene?
Babu salatin janaza ba.
Na.
Babu.
Eh?
Salatul janaza.
Haka ne ko? Aramma. Babu sunan wudu.
Wannan an zo yau kuwa.
Suna ne me?
An ban zo ba.
Wudu.
Kai, an yi salatul juma'a?
Salatu. Kai. Ai ni wannan duka na tsallake kuma.
A ba. Eh, ba
Babu mandubati sala. Ko?
Inda ba a imama ba ma ko?
Kai.
Wanga alama fa.
Wannan zo wancan. An yi shuruɗus sala.
Aka zo wannan salatin annabin shi muka tsaya wancan satin. Ko? Salatin annabin nan. Gashi nan shafi na 10.
Eh, wa in shi ita ko?
Eh.
Yawa na gani. Eh.
Salatin annabi.
Eh.
Eh, a cikin abin nan
Shafi na nawa?
A cikin
sunan da sala fa isna ashara.
shuruɗus salat.
Eh.
To can cikin wata sadara ce a ƙasa.
Eh, to a cikin shuruɗin ai sunan ne ko?
Eh.
Sunan wa amma sunan da sala shine muke karanta wannan.
Muke karanta.
To sai aka ce wa in shi ita, idan ka so, ƙulta sai ka ce ashhadu anna allazi ja'a bihi Muhammadun haqqun, ina shaida abin da annabi Muhammad ya zo da shi gaskiya ne.
Shi.
Wa annal janna haqqun, kuma hakika aljanna gaskiya ce. Wa annan nara haqqun, kuma wuta gaskiya ce. Wa anna sirata haqqun, sirati gaskiya ne. Wa anna sa'ata atiyatun, kuma alkiyama za ta zo, la raiba fiha, ba kokonto a cikinta. Wa anna Allaha yab'asu man fil qubur, kuma hakika Allah zai tashi wanda suke cikin kaburbura. Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai tsira a bisa annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammad, da iyalan annabi Muhammad, warham Muhammadan, ka ji kan annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan annabi Muhammad, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ko kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamina, a cikin halittu ko talikai kenan, innaka Hamidum Majid, domin kai abun godiya ne mai girma. Allahumma salli ala mala'ikatika, Allah kai salati a bisa mala'ikunka, wal muqarrabi, da na kusanta, wa ala anbiya'ika, da kuma a bisa annabawanka, wal mursalina, da manzanni, wa ala ahli da'atika, da kuma ma'abota biyayyarka, ajma'ina, baki ɗaya. Allahumma ghafirli, Allah gafarta mu, wali walidayya, da iyayena, wali a'immatina, da jagororinmu, wali man sabaqana bil iman, da wanda suka rigaye mu da imani, magfiratan azaman, gafara mai girma ko. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyuka wa rasulika sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, ina roƙonka daga dukkan wani alkhairi wanda annabi Muhammadu annabinka manzanka ya roƙe ka. Wa a'udhu bika min kulli sharri sta'aza minhu Muhammadun nabiyuka wa rasulika sallallahu alaihi wasallam, irin wancan ko kishe wancan. Allahumma ghfir lana ma qaddamna, Allah gafarta mana abin da muka gabatar, wa ma akharna, da abin da muka jinkirta, wa ma asrarna, da abin da muka sirranta, wa ma a'lanna, da abin da muka bayyana, wa ma anta a'lamu bihi minna, da abin da kai ne mafi sani game da shi ko game da shi, amana da abin da yake mafi sani a kansa fiye da mu ko. To shine wa ma anta a'lamu bihi, da abin da kai ne mafi sani a kansa, minna, game da mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamati wa min fitnatil qabri wa min fitnatil masihid Dajjal wa min azabin nar wa su'il masir. Makoma mummuna makoma ko. Wa amma makaruhatus sala, amma makaruhan sallah, fa du'a ba'da al-ihrami, addu'a bayan kabbara harama ko, yana daga cikin makaruhai su a wajen su ko, du'a istifta kenan, yana daga cikin makaruhai ko, eh, makruh ko.
Domin irin wannan waya suke da hadisi kenan.
Waya suke duk suna da hujja, inda za a babba kowanne akwai hujja, sai dai ya danganta, akwai hadisi da ifi ko a ciki akwai da ifai da sauransu.
Na'am.
Za mu karanta ko da yake wancan halin masail ne ko za mu zo shi ma dai ya kawo wannan. Kowanne duk abin da suka suna da hujja a cikinsu, in ka koma sun dogara da abin nan ɗinsu ko.
Na'am.
In aka ce makaruhi ai abin da ba a so ba ko, eh, ba in kai ka laifi ba.
Mm. Eh.
Ba da ihram wa qabla al-qira'a, da kuma kafin yin karatu, wa du'a'u fi asna'il fatiha, da kuma yin addu'a a lokacin da ake fatiha, wa asna'is sura, da kuma a lokacin da ake sura, wa du'a'u fi ruku'i, da addu'a a cikin ruku'i makaruhi ne, wa du'a'u ba'da tashahhudil awwal, da yin addu'a bayan tahiyyar farko, wa du'a'u ba'da salamil imami, da kuma yin addu'a bayan sallamar liman. Kana ce kai ka ci gaba da addu'a ko?
Na'am.
Eh, kai sallama in yi sallama kawai ko. Wa sujuda ala siyabi, da kuma sujjada akan kaya ko, wal busdi, da shimfiɗa. Wannan makaruhi ne ake magana, abin da aka ba a so ba ko, abin da aka fi so ka sa kanka A wannan goshinka a ƙasa. Dan kai akan da duma ba laifi kai ba fa. Ko? Ana abin da aula yake magana. Ya fi cancanta. Shine wai ka yi sujjada akan kaya da kuma shimfiɗa wa shibihihima da abin da ya kama da su. Mimma fihi rifahiyya, na daga abin da a cikinsa akwai arziki ko abin da yake nuna wadata. Bikilafil hasir, saɓanin abin da yake tabarma, fa innahu la yukrahu as-sujudu alaiha, ita ba a karhanta yin sujjada a kanta duk da tabarma ce dama.
Na'am.
Walakin tarkuha aula, sai dai ita ma barinta shi ya fi cancanta. Wa sujudu alal ardi afdalu, yin sujjada akan ƙasa shi ya fi falala, kana nuna ƙasƙancinka ko ga Allah. Wa minal makruhi, yana daga cikin makaruhai as-sujudu ala karwi imamatihi, yin sujjada akan naɗin rawaninsa ko naɗin wannan rawanin, aw tarafi kummihi, ko gefen hannun rigarsa, irin masu hannun rigar nan ko bulun bulun ko irin su da yan su da ko wanda ga mutum ma zai iya shigewa ciki ko irin wannan hannun rigar. To aw ridaihi, ko mayafinsa, ɗaraf ɗin ko gefen mayafi can kuma aka ce shi kuma a ɓangaren shi kuma wancan aka ce kum ɗin ko, to shi karwi imama, naɗin wannan imama ko kuma wanda aka sake shi ka yi a kai. Wal qira'atu fi ruku'i, da karatu a cikin ruku'i na Qur'ani shi ma makruhi ne ko. Wasu sujudi, da a cikin sujada shi ma a karanta aya makruhi ne. Wa du'a'u bil ajamiyya, da addu'a da harshen da yake ba na larabci ba shi ma makruhi ne, ba a so ba. An so ka yi da larabci in ka iya, sai dai in baka iya ba ka yi da Hausa ko yaren da kake ji.
Kuma fa in fa addu'ar da za ka yi baka san ta da Larabci.
Eh. Eh, shine aka ce sai ka yi da larabci. Wa du'a'u bil ajamiyya lil qadir ala al arabiyya ko ƙarshen kenan, da yin addu'a da harshen da yake ba na larabci ga wanda yake da iko akan yin larabci, ga wanda yake da iko akan yin larabci. Waliltifatu fi sala, da waige a cikin sallah. Wa tashbiku asabi'ihi, da haɗe ɗan yatsunsa, ya shigar da wani cikin wani ko shine tashbik a cikin sallah. Wa farqatuhuma, da kuma rarraba su. Wa wada'u yadayhi ala khasiratihi, da kuma ɗora hannayensa akan khasiratihi. Me nan ya sunan nan kenan? Ƙugu ko? Eh, ɗora hannu akan ƙugunka ko ka riƙe haka kamar za ka yi dambe ko. Wa iqa'uhu, da kuma iqa'insa, kwanciyar kare shine iqa'i, shimfiɗa hannu ko zira'in, iqa'i kenan. Za mu zo a cikin sifatu salatin nabi iqa'i. Wa tagmidu ainai, da rantse idanuwansa. Ba a so ka rantsa idanuwa a cikin sujada kamar yadda kafirai suke ko in suna addu'a da sai a rufe ido haka ko ana addu'a. Shi yasa ba a so ka buɗe idonka a cikin sujadarka da ruku'inka, makaruhi ne ka rufe. Wa wada'u qadamahu alal ukra, da ɗora diga-digan kafarsa akan ɗaya, shi ma makaruhi ne. Wa tafakkuruhu bi amrin dunawi, da kuma tunaninsa da yake akan al'amarin duniya. Wa hamlu shay'in, da ɗaukar wani abu, bi kummihi, da hannun rigarsa, aw famihi, ko bakinsa, ya sa wani abu a baki a ciki ya riƙe shi ko. Wal abasu bi lihiyatihi, da wasa da gemunsa. Wal mashhuru fil mas'alati, sai ya ce maka to amma abin da yake shahararre a cikin mas'alar ko basmala ne ko. Wal mashhuru fil basmala, da kuma abin da yake shahararre a cikin basmala, yin basmala din ko. Wata awuzu, da kuma ista'aza, al karahiyatu, wannan makaruhi ne, fil faridati, a cikin sallah farilla, dunan nafila, banda ta nafila. Wa an Malik, amma daga Imamu Malik, qawlu bil ibaha, shi kuma ya ce ya faɗi zance na cewa ya halatta. Wa an Ibn Maslama, daga Ibn Maslama kuma, annaha manduba, halal ne. Wa an Ibn Nafi' wujubuha, shi kuma Ibn Nafi' ya ce wajibi ne ma a yi ta. Fa in fa'ala shay'an min al makruhati fi salatihi, idan ya aikata wani abu daga cikin makaruhai a cikin sallarsa, kuriha lahu zalika, an karhamta hakan a gare shi. Wala tubdilu salatuhu, amma sallarsa ba ta lalacewa. Wallahu a'lam. No. Sai sira?
Kulasa shi ma mun fara ku a darsu sani shi za yi ko? A darsu sani yahudul Madina, Yahudawan Madina. Adawatuhum lil muslimin, adawarsu ga musulmai. Ikhbaruhum anir rasuli qabla ba'sihi, ba da labarinsu akan manzan Allah kafin turo shi. Munafiqul Madina, munafikan Madina. Mu'ahadatul Yahudi, alƙawarin Yahudawa. Lamma ra'at yahudul Madina intishar al-islam fiha, lokacin da Yahudawan Madina suka ga yaduwar musulunci a cikinta, azharul adawata lil muslimin, sai suka bayyana adawa ga musulmai. Wa akhazu yajtahiduna fi raddihim anil islam, nabi ne, sai suka dinga yin ƙoƙari a cikin ad-darsu sani, shafi na 6. Wa akhazu yajtahiduna, sai suka dinga yin ƙoƙari fi raddihim anil islam, akan sanya su su ridda game da musulunci. An gane? To sai aka ce wa kanu min qablu, sun kasance kafin wannan lokacin, yukhbiruna, suna ba da labari, yukhbiruna arabal Madina, suna ba wa laraban Madina labari, bi nabiyin, da wani annabi, yub'asu, da za a aiko shi, kad qaruba zamanuhu, zamaninsa ya kusanto. Falamma bu'isa, lokacin da aka aiko shi, ista'azama ma'ana ru'asa'uhum, saboda haka sai shugabannin suka yi girman kai, an yakuna nabiyu min al-arab, cewa annabin ya za ya kasance daga cikin Laraba. Hakan ya yi musu girma, ista'azama ru'asa'u ko abin ya yi musu girma, suka ji ai ba zai yi ba, ya za annabi ya zamto cikin Laraba. Nan ba ta ɗaya sai aka ce misdaquhu, abin da yake gasgata shi, qauluhu ta'ala da ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da littafi ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gasgata abin da yake tare da su na littafansu. Wa kanu min qablu, sun kasance kafin wannan lokacin, yastaftihuna, suna neman labari, alal lazina kafaru, ga waɗanda suke kafirai. Falamma ja'ahum ma arafu, yayin da ya zo musu abin da suka san shi, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Shine manzo Allah ya san sifofinsa a littafansu. Daga ce fala'anatullahi alal kafirin, la'anta Allah ta tabbata akan kafirai. Wa kanu yusa'iduhum, wa kana yusa'iduhum ala amalihim haza, ya kasance ko sun kasance suna taimakon su akan wannan aikin nasu. Jama'atu munafiquna ko jama'a ta munafikai, min arabil Madina, daga cikin Laraba Madina. Yar'asuhum, wanda yake jagoranta su shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Falamma ra'ar rasulu minhum zalik, lokacin da annabi ya ga hakan daga gare su, a qadama ahum ahadan, sai ya kulla alƙawari tare da su, ala alla yu'zuhu, akan ba za su cutar da shi ba, wala yuharibahum, ba zai yaƙe su ba, wala ya ta'arrada lidinihim, sannan ba za a bijirar da wani abin cutarwa ga addininsu ba. Ammal munafiquna, amma su munafikai, fa kana yaqbalu minhum ma wahara, ya kasance yana karɓa daga gare su abin da ya bayyana, wa yatruku ma batana, yana barin abin da ya buya. Na biyu shine haula il munafiquna kanu susatan ko susatan fi jismil muslimin, aka ce waɗannan munafikai sun kasance suna cakuduwa a cikin jikin musulmai. Walakin Allah kafar rasula sharrahum, sai dai Allah maɗaukin sarki ya isa wa manzan Allah sharrunsu, wa fadaha asrarahum, ya ma'ana ya kunyata abin da yake sirrukansu, ya buɗe wannan sirrin nasu, wa makaidahum, da kuma makircinsu, wa hazzarar rasula min ittikali alaihim, sannan yayi wa manzan Allah gargaɗi akan dogaro a gare su. Wa misdaqu zalika qawluhu ta'ala, abin da yake gasgata hakan faɗin sa madaukakin sarki da ya ce wa mimman hawlakum min al-arabi munafiquna, daga wanda suke gefen ku daga cikin araf akwai munafiquna, munafikai, wa min ahli Madina, ko daga cikin wanda suke ma'abota Madina.
Maradu alan nifaqi, sun kutsa a cikin abin da yake munafunci. La ta'lamuhum, ba ku san su ba. Nahnu na'lamuhum, Allah ya ce mu muka san su. Ko shikenan zai shiga wani darasin. Na hau ko? Shi kun ga shafi ko in
Shafi na 41 ni dai a nawa.
Na.
A tamarin.
Nasabu fi'il mudari.
Jazm.
To.
Jazm ne.
Na jazama ne?
Eh.
Na tamrin na ɗaya ko?
Tamrin na huɗu.
A cikinsa ba na ɗaya ba? Na ɗaya ne.
Mun yi tamrin na ɗaya.
To.
Mun yi na biyu ma. Mun gama na uku, na huɗu bakwai.
Eh, na bakwai ko? Tamrin fil i'rab ko? Shine ko? Gashi na? Eh. Tamrini a cikin i'rabi. Namuzaj, sample. Aka ce lam yusafir Faridu.
Na'am.
Ko ba shi ba ne?
Shi. Na.
Eh?
Eh, haka ne, haka ne.
Eh, lam yusafir Faridu ko?
Na'am.
Farid bai yi tafiya ba. To sai aka ce in yazra Aliyun ya hasud, idan Aliyu ya shuka zai girba. Lam ɗin harfu nafiyin wa jazmin, harafi ne na korewa da jazama. In kuma harfu jazmin, jazmu fi'ilain ko? Shi kuma harafi ne da yake yajzimu fi'ilain, da yake wa fi'ili guda biyu jazama. Yusafir fi'ilun mudari majzum, shine fi'ili mudari wanda aka yi masa jazama sukun kenan. Yazra shi ma fi'il mudari'in majzum kaman wancan din. Faridun kuma fa'ilun marfu, fa'ili ne marfu'i. Aliyun shi ma fa'ilun marfu. Ya hasudu fi'ilu mudari'in majzum, shine ya hasud ko? Fi'ili ne mudari'i wanda aka yi masa jazma. To a aribul jumla al-jumal al-atiya, kayi wa jumloli masu zuwa irabi. Lam yubsir Hasanun filan ko? Lam harufin me?
Harfu nafi wa jazm.
Wa jazmi ko? Sai mai yubsir fa fi'il mudari'in majzum, Hasanun fa'ilun marfu, filan ko?
Na'am.
Mafulan ko bihi, mafulun bihi ne ko mansub? Eh, wanda ake faɗa masa ko? La tamzah, la me? La annahiya ko?
Harfu nafi wa jazm.
Eh, jama harfi
Nafi wa jazm. Wa jazm
Eh, to sai aka ce tamzah fa shi kuma fi'ili mudari'i ko majzum. In yadribi sa'iqi alhisana ya ta'allam, idan direba ko kuma wanda yake sa'iq, wanda yake kan a doki, shine sa'iq, wanda yake tuƙa ko wannan dokin, idan ya daki doki zai ji zafi. In fa shi kuma mai harfu me? Harfu jazmin fi'ilin ko fi'ilaini, kamar yadda faɗa ko, shi ma harfu jazmin ne. Yadrib fi'il mudari'in majzum ko as-sa'iq ko shi ya zai kasance fa'ilin marfu. To amma ya zamto mudafun wa mudafun ilayhi ne ko? Ai yadrib ko as-sa'iqu ne ma haka ne. As-sa'iqu fa'ilun marfu ko al-hisana maf'ulun bihi mansub. Ya ta'allam shine shi ma fi'ilin mudari'i majzum. To sai rafu'ul fi'il mudari a taƙaice aka ce shi kuma yurfa'ul fi'il mudari, ana yi wa fi'ili mudari'i rufu'a Iza lam tasbiquhu adatun min adawatin nasab, idan bai rigaye shi ba ɗaya daga cikin abubuwan nan da suke yin nasaba, awul jazm ko kuma jazama, shikenan. In dai ba su rigaye shi ba abin da ake jazama da su ko ake nasaba da su, to na duk abin da ya zo fi'ili mudari'i ana masa rufu'a ko? To ya baka misali al'amsila. Tadirul hamamatu, tsuntsu yana tashi ko? Kaga tadiru marfu ɗin kenan ko? Na biyu, ya'udul musafiru, matafi yana dawowa. Tasiru as menene asuhub ne?
Sahab.
As-sahab ko?
Sahab.
To sahab ko? Girgije yana tafiya. Na uku, yanzilul mataru, ruwan sama yana sauka. Yasurul gubaru, ƙura tana yaɗuwa. Ya hukumul qadi, alƙali yana hukunci. Albahasu al'af'alu fil amsalati mutaqaddima, fi ilai a cikin misalan da suka gabata, kulluha af'alun mudari'a, dukkanin su fi'ilai ne mudari'ai. Wa iza ta'ammalna awakiraha, idan muka lura da ƙarshen su, wajadnaha, za mu same su marfu'atan, an musu rufu'a. Fa sai ce fama sababul rafi, to menene dalilin yin rufu'a din? A sababu, dalili kuwa shine anna hazihi al-af'ala, haqiqa waɗannan ayyuka, lam yataqaddamha shay'un min al-adawati, ba abun da ya gabace su wani abu daga cikin abin da ake aiki da su, allati tujibu nasbaha, wanda ake wajabta a yi musu nasaba, aw tujibu jazmiha, ko abin da yake wajabta a yi musu jazama. Walizalika, saboda haka, irtafa'at, aka yi musu rufa. An gane ko? Fakuluha min adawatin nasabi, wofinta su daga wannan abin da yake abubuwan da ake nasaba, wa adawatil jazmi, da abubuwan da ake wa jazama, huwa sababun rafi'i. To wannan shine dalilin yin rufa'a din. Shikenan ko? Na. Sai durus. Ko an gama ne? Saura kaɗan ma dai ko?
Muna ƙarƙashin aljarin sadisu ashar.
Na. Salisa ashara.
Sadisu.
To, sadisa.
Tamrin na uku, ashir ila al-asma'i.
Eh.
Bismi ishara.
Ashir ila al-asma'i al-atiya bismi isharatin munasabin. Kai nuni zuwa ga sunaye masu zuwa da suna na ishara wanda ya dace. Lil qaribi, ga wanda yake na kusa, haza, hazihi, haula'i. Rajulun sai a ce me? Haza rajulun.
Rajulun.
Haula'i rijalun.
Rijalun.
Haza kalbun. Haula'i kilabun. Hazihi durusun ko? Ai kun gane ko? Haula'i mudarrisuna. Haula'i akhawati. Haula'i, hazihi aqlamun. Haza kitabun. Hazihi sayyaratun. Hazihi sayyaratun. Haza himarun. Hazihi kutubun. Ana gane bambancin? Hazihi humurun ko? Sai me? Haza ainun. Hazihi dabibatun. Haula'i dabibatun. Ashir ila al-asma al-atiya bismi isharati munasabin lil ba'id, shi kuma kai nuni ga sunaye masu zuwa da suna na ishara wanda ya dace na nesa. Zalika, tilka, ula'ika. Sai a ce me? Zalika ɗalibun. Ula'ika dullabun. Zalika najmun. Ula'ika ko a tilka kai. Tilka nujumun. Sai me? Tilka bintun. Sai me? Ula'ika banatun. Tilka darajatun. Tilka darajatun. Zalika sarirun. Tilka sururun. Gadaje ko? Tilka dajajatun. Shi ma tilka ko madarasatun. Sai tilka Madarasatun ko mudarrisatun ne? To malamai kenan. Haula ulaika ko? Eh, ulaika mudarrisatun. Zalika hajun, alhaji. Haula'i hujjaj, alhazai. Au ulaika ko, tunda na nesa ake sa. Zalika masjidun, tilka sayyaratun. Asma'ul ishara lil qarib, asma'ul ishara lil ba'id. Gashin an baka misali. Haza dalibun, haula'i tullabun. Hazihi dalibatun, haula'i talibatun. Zalika dalibun, ulaika tullabun. Tilka dalibatun, ulaika dalibatun. Asma'ul ishara lil qarib, asma'ul ishara lil ba'id. Gairul aqil, wanda ba na hankali ba, wanda ba su da hankali ko? Gairul aqil. Haza baitun, hazihi buyutun. Hazihi sayyaratun, hazihi sayyaratun, duk ɗaya ne. Zalika baitun, tilka buyutun. Tilka sayyaratun, tilka sayyaratun.
Wannan ma a bambance.
Eh, tunda wanda yake mara rai ne ko? Haza baitun, jam'in sai a ci hazihi buyutun ko? Hazihi sayyaratun guda ɗaya, ita ma jam'in sayyarat ɗin sai a ce hazihi sayyaratu.
Ko a ce
Eh, addar za a iya ko a taƙaice. Addarusur sabi ashara, shafi ɗaya ne. Abwabul masjid maftuhatun, ƙofofin masallacin a buɗe suke. Liman hazil buyutu ko aljadida, na waye waɗannan gidaje sababbi? Kaga an ce hazihi ko ta fito. Ya hiya lil mudirir sharika, gidajen shugaban kamfani ne ko mudirir sharika. An-nujumu jamilatu, taurarin masu kyau ne. Hazihi durusu sahala, shi ma hazihi ta zo ko? Waɗannan darussukan masu sauƙi ne. Fil hindi lugatun kathira, a cikin Indiya akwai harasa, ma'ana harsuka ko yarurruka masu yawa. Aina kitabul jadid, ina sabon littafin yake? A'a, ma kutub ne mako. Ai aina kutubul jadida, ina sababbin littafan suke? Hiya fil gurfa, ba a ce huwa ba ko ba a ce hum ba, tunda ba su da hankali ko? Ana ganewa? Eh, mutane ne masu hankali sai a ce hum ko? Amma littafai da biro ko da fensir da kwano da waye sai a ce hiya. Hiya fil gurfa, suna cikin ɗaki. Tilka sururu maksura, waɗancan gadajen karyayyu ne. Ba ce ha'ula'i sururu ba ko? Mutane masu rai ake cewa ha'ula'i ko ula'ika. As-sa'atul yabaniya rakisa, agogon Yaban mai sauƙi ne. Hazihil humur, waɗannan jakuna ko ka ce alhamir ko ana iya faɗa. Inna ankara al-aswati la sautil hamir. Ta ce hazihil humur lil falla, waɗannan jakuna na manomi ne. Aina kutubu kunna ya akhawatu, ina littafanku suke ya ku ƴan uwa mata? Hiya fil fasl, suna aji. Hazihi kutubi ko haka ne? Ya goge kutubi. Waɗannan littafai na ne. Watil kutubu ukhti, waɗancan kuma littafan ƴan uwata ne. Hazihi makatibu tullab, waɗannan teburan ɗalibai ne. Fi hadha shari'i fanadiqun kasira, a cikin wannan titin akwai restaurant kabira manya ko? Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maradan ghayra mukhzi wala faɗi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.